Amma fa ita zanga-zanga ita kuma in ta juye ta zama 'yan ta'addanci sun shiga, 'yan daba sun shiga, masu ɗiban ganima sun shiga, ma'ana masu karya shagunan al'umma, masu shiga warehouse stores inda ake aje kayan abinci ko kayan sawa ko wasu abubuwa. To fa idan suka fito suka ɗau wannan zanga-zangar, to ta zama wani abu daban wanda dole kowa ya yi Allah wadai da shi, kuma dole kowa ya sa hannu a guji wannan irin zanga-zanga. Saboda haka muna kira ga su mutanen da suke so, har yanzu mu dai a Kano ba mu mun yi mun yi mun yi muna ta neman waɗanda shugabannin da za a su zo mu zauna. Idan muka zauna, shi sa na ɗauko muku wahalhalun da al'umma suke ciki, kowa ya sani kuma muna da damuwa. To amma ba ma son a je a yi zanga-zangar da za a kashe mana al'umma, ko a je a kwashe dukiyoyin mutane, ko a shiga masallatai ko makarantun islamiyya ko makarantun boko ko gine-ginen gwamnati, a je a yi looting, a kwashe ganima, a yi ƙone-ƙone, ko a sa tayoyi a kan hanya a ƙona. Mu shine abin da ba ma so. In kun je kun sa tayoyi kun ƙona tituna, da kuɗinku dai da dukiyoyinku ake yi, kuma dole sai an dawo an gyara, kun ga an dawo baya. Haka an shiga makarantu ko an shiga wani abubuwa. Wannan shine abin da ya sa muke kira ga al'umma, musamman matasanmu waɗanda muke so suke son mu, waɗanda muke so mu sama ma ayyukan yi, waɗanda muke so su fito su kama mana takardunsu mu kai su ƙasashen waje su ci gaba da karatu, waɗanda muke so mu ba ma jari, mu dinga ganin su ko a kan tituna ne ko a ina ne suna sana'o'i. Muna kira gare su, siwa Allah siwa Annabi, kada su ba da dama da waɗannan 'yan ta'addanci za su shigo su mana ba daidai a jihar Kano.